Wato idan kuka duba cikin 'yan kwanakin nan, gabaki ɗaya hankalin duniya yana so ya koma kan Iraki. Gabaki ɗaya hankalin duniya yana so ya koma kan Iraki, ana so ma a bar batun Iran. Amma bar batun Iran gabaki ɗaya saboda an latsa, an latsa, an tabbatar da cewa ba zai yi a shige ta ba, dole sai an haɗa da wayo da dubara kamar yadda suka iya. A cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce a ji kaɗai, a ƙasar Amerika da ƙawayenta sun kai mugayen hare-hare a Iraki, sun kai yankuna da dama, kuma an yi asara, an samu shahidai fiye da yadda kuke tunani. A cikin shahidan da aka samu, har an samu waɗanda suka zo ziyara, 'yan tattaki na Karbala kenan, wanda suka zo ziyara jiya, an kashe da dama daga cikinsu. To za mu dawo kan Iraki ne. Iraki tana da wata katanga da wani shinge wayanda duk yanda ƙasa wayanda kowanne, wato kowanne yana da muradi, yana da mutanensa a cikin Iraki. Ƙasar American tana da 'yan tawayenta a cikin Iraki, wato Kurdawa. Sannan Jamhuriyar Musulunci tana da makawamanta ita ma a cikin Iraki. A daidai lokacin da ake so a yi amfani da Iraki, ko kuma ce da bakin bodan Iraki ko Kurdawan nan, a kutsa ƙasar Iran, wanda suna so ne su kutsa, kun san ba su bari ba, suna so ne su ga sun kutsa, sun je sun kutsa Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa, wanda suka jarraba ta ƙasa, to suka jarraba ta sama, wanda abin ya gagare su. To sun tabbatar da cewa fa idan fa ba su kawo ƙarshen wa'annan mukawaman ba fa, to mukawaman nan na Iraki fa suna da makamin da su waɗanda Kurdawa waɗanda suke samun ɗaurin gindin ƙasar mamaya da ƙasar Amerika ba su da wannan makaman, kuma suna da ƙwarewa, kuma za su iya ma yi wa wa'annan Kurdawan fata-fata a lokaci ɗaya, duk da Kurdawan sun fi wa'annan makawaman yawa. To shi yasa za ku ga ana cikin hari kawai jihe suka kai hari wajen mi a zimma su su rage wa wa'annan makawaman, wato wa'annan dakarun namu masu samun goyon bayan Iran ƙarfi sosai. Kuma cikin ikon Allah ba su samu wasu ma san inda suke ba dai, sun kai hare-haren su. To wa'annan da kuke gani kaɗan daga cikin wayanda aka taɓa iyalansu ne masu ziyara, wanda suka fito kuma asalin 'yan ƙasar Iraki, wanda suka fito suna tabbatarwa da gwamnatin Iraki cewa to ta ɗauki mataki kuma ta ɗauka musu fansa akan wayanda aka kashe musu. Idan har ba ta ɗauka musu fansa ba, babu la babu ji, babu wani abin da suka yi aka musu harara aka kashe su, to su tabbatar da cewa fa za su ɗauki, idan gwamnatin su bata ɗauki mataki ba, to fa za su ɗauki mugun matakin da duniya sai ta girgiza. Wannan 'yan ƙasan Iraƙin ne kawai, ba wai mukawaman ba ne. Har yanzu mukawaman ba su fito sun yi magana ba, kuma suna nan a shirye saboda sun san shirye-shiryen su. Kuma ga baki ɗaya comment ɗin so ake a samu kan gwamnatin Iraki ta ba da dama a haɗa kai a ƙurmushe wa'annan mukawaman, wato masu samun goyon bayan Iran, a kurmushe su. Idan an kurmushe su, sannan a yanda dai kuka ga Lebanon haka ake so a maida Iraki, yanda kuka ga Syria haka ake so a maida Iraki. To amma kuma al'ummar Syria mujauratun su gabaki ɗaya ba kamar al'ummar Iraki ba ne, a Syria ba ne, da kuma al'ummar Lebanon. Suna da ƙarfi sosai kuma suna da haɗin kai. Haɗin kan idan suka juya gwamnatin baya, dole ne ta sauka. Ƙasar America bata isa ta yi amfani kamar ta yi amfani da gwamnatin Syria kamar take amfani da gwamnatin Lebanon ba. Su da kakku ne, kuma sannan mabiya Ahlul Baiti ne na gani kashe ni, wanda da su da ƙasar America kawai mutuwa ne. To yanzu dai rikici cikin gida yana son ya barke a ƙasar Iraki, musamman yadda suka ga 'yan kwanakin nan da ake ta gara musu shugabansu ya je America, ya je Turkiya, ya je dai ƙasashen Larabawan nan. Sun tabbatar da cewa akwai wani mugun abu, duk da ba a tabbatar ba, shi ma bai fito ya tabbatar ba, amma akwai abin da yake niyyar faruwa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Yau za mu kai hare-hare masu muni kuma masu zafi ga ƙasar Iran. Ƙofofin wuta za mu buɗe ma ƙasan, in ji Shugaba Trump na Amurka. Wato Shugaba Trump na Amurka ya yi barazanan ragargazan ƙasar Iran a yau ɗin nan, bayan da ƙasar Iran ɗin a cikin dare ta ragargaji sansanonin sojan Amurka na Muwaffaq Salti a ƙasar Jordan. Sannan Shugaba Trump ya ce babu gudu babu ja da baya, gaba gadi zai yi da ƙasar Iran, saboda Iran ta ci amanin shi kuma bata mai adalci ba. Bayan duk tsagaita wutan da ya yi, amma Iran ta daina kai ma sojojin Amurka hari. Sannan kuma a wani gefen, rundunar sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya da ake ce ma CENTCOM ta fitar da takarda na sanarwar hana sojojin Amurka ɗaukan ta'adi ko barna ko har-haren ƙasar Iran a sansanonin sojan Amurka gaba ɗaya. Ta ce haramun ne, kuma duk sojan Amurka da aka kama shi za a hukunta shi. Sannan ita kuma ƙasar Iran ta ce a shirye take, muddin Amurka ta kai mata wani hari to za ta rama. Ita fa yaƙi ma take so, ita ba ma ta son sulhu a yanzu. Mai magana da yawon rundunar sojan Iran ta ce sun ce ba su son sulhu.
Za mu ga abin da zai faru. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Me kuke expecting zai faru a yau tsakanin Iran da Amurka? Za mu yi kallo, Allah ya kiyaye.
To jama'a, mugu fa shi ya san makwantar mugu. Na rantse da Allah, duk wanda aka ce ya san ka, ya san halinka, to ya gama da kai kuma ya sha maganin ka. Wannan da kuke gani, Jamhuriyar Musulunci ne jiya ta yi wani sumame a manya-manyan garuruwa wanda suke bakin bodan Iraki da Iran, yankin Kurdistan kenan. Manya-manyan garuruwa, to ƙauyuka da kuma garuruwa wanda suke bakin boda amma kuma a cikin Iran, wanda mafi akasarin mazauna garin nan Kurdawa ne. Wato 'yan tawayen Kurdawa ne, wanda Jamhuriyar Musulunci bayan lugudan wutan da ta dinga yi musu ta sama a bakin boda da kuma kai manya-manya manyan garuruwansu wanda yake yankin Kurdistan na Iraki, wato jiya kuma sai ta kai mugayen sumame, wato ta kai mugayen sumame a ƙauyukanta wanda yake mallakin Jamhuriyar Musulunci, inda ta kama mutane sama da 500 zuwa 300, wanda kuma wa'annan mutanen gabaki ɗaya ana zargin su, ko kuma ce an kama su dumu-dumu da haɗin kai da Kurdawa na tsallaken Iraki, da ƙoƙarin ƙulla wata muguwar munakisa da tayar da tarzoma da kuma makamai yanda za a yi amfani da su, kuma sannan a yi amfani da jibga jibga da a yi amfani da ƙasar American na ƙoƙarin su tayar hankali wajen yadda za su ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci ta ko ta ina hankali, su cimma burin da suke so su cimma a Jamhuriyar Musulunci. To Jamhuriyar Musulunci jiya sai ta nuna ƙwarewa. Sun kai hari jiya da daddare. Da suka kai hari, suna so su ƙara rage wa Jamhuriyar Musulunci ƙarfi a Iraki. Ita kuma sai ta je ta yi sumame a garuruwan da duk abin da ake ana kallon su. Ana safaran makamai, ana safaran mutane daga yankin Kurdistan zuwa cikin Iran, ana safara, duk ta rabu da su. Jiya sai ta nuna ƙwarewa, ta dinga bi gida gida, lungu sako, ta dinga zaƙulo wa'annan Kurdawan, tana kamawa da hannunta kuma da makamansu. Ta kama sama da mutane 500 a jiya kaɗai aka yi haka. Daidai lokacin da da daddare, wato a yau aka yi abin, da daddare suka kai hari, suna ganin cewa za su rage musu ƙarfi, saboda sun san cewa mukawaman Iraki za su idan suka ce za a yi amfani ta ƙasa ne, ba za su bari a yi amfani ta ƙasa da wa'annan Kurdawan ba, su ma za su shiga su taimaka wa Iran ne. Sai suka kai musu harare. Ita kuma Iran din sai ta bi garuruwan da ƙauyukan da suke bakin boda, wanda suke bakin boda da yankin Kurdistan ga baki ɗaya, ta bi ta mamaye garuruwan da yawa, ta kama dubunnan makamai, kuma ta kama ɗaruruwan matasa wayanda aka haɗa wannan munakisar. Na rantse da Allah, Jamhuriyar Musulunci Allah ne ke masu yaƙi. A daidai lokacin da suke so su taso da na Irakin, su taso da na Turkiya, su taso da na Siriya, su taso da sojojinsu ta ko ta ina, a fara da ta cikin gida. Amma yau gashi ta riga ta daƙile, kuma ta zuba ɗaruruwan sojoji, dubunnan sojoji a wannan yankin, ta mamaye garuruwan nan gabaki ɗaya, ana kallon shiga da fice na mutane a bakin boda kenan. Idan kuma ta kama, ta kai manya-manyan hare-hare a sansanoninsu, a kominsu da daddare idan ta kama a yau ɗin nan kenan, a yankin Kurdistan ɗin kenan. Jamhuriyar Musulunci duk inda suka fito ba nasara. Duk inda suke tunanin cewa idan suka latsa za su samu hanya, Jamhuriyar Musulunci sai ta je ta rufe, ita kuma idan ta latsa sai ta samu hanyar. To Ubangiji Allah sa.
Jama'a, ku ji wani rashin adalci dan Allah.
Zan kaddamar da raba wannan takin zamani wa dukkan ɗan jam'iyyar APC.
Kun ji me ya ce ko in ƙara kunna muku? Ku sake saurara.
Zan kaddamar da raba wannan takin zamani wa dukkan ɗan jam'iyyar APC.
Zai kaddamar da rabon taki wa 'yan jam'iyyar APC. To da wannan nake kira ga al'ummar jihar Bauchi gaba ɗaya. Ranar zaɓe, iya 'yan jam'iyyar APC ku je ku zaɓi MA. MA, a matsayinka na mai neman gwamna, kana neman ƙuri'ar karuwa, kana neman ƙuri'ar malami, kana son na bamaguje, kana son na Krista, kana son na musulmi, kana son na guntu, kana son na doguwa. Amma da ka tashi rabon taki, maimakon ka ce za ka kaddamar da rabon taki wa entire al'ummar jihar Bauchi gaba ɗaya, sai ka tabbatar wa mutane da abin da yake zuciyarka na san zuciya, iya naka su ne naka. Sai ka ce za ka kaddamar da rabon taki wa 'yan jam'iyyar APC. To duk uban da baya jam'iyyar APC ya sani, MA Abubakar ya ce bai tare da shi, kuma bai kaunarsa, kuma ba zai taimake sa ba. Abin ma da ya ƙara ɓata mana shi ne, mun ji za ka kaddamar da rabon taki wa 'yan jam'iyyar APC, ina takin yake? Billahi lazi babu takin nan, ƙarya ne. Zuwa yanzu na yi waya da jama'ar jihar Bauchi, babu wanda ya ga ko tsillin ƙwayan taki ƙwaya ɗaya da sunan MA ya raba a jihar Bauchi. Za ka kaddamar da rabon taki wa 'yan jam'iyyar APC. Yana nuna muku iya 'yan jam'iyyar APC wanda suke bin APC su ne nashi a jihar Bauchi. Ku da kuke PDP, PRP, kuke jam'iyya mai rogo, kuke jam'iyya mai tuta, kuke jam'iyya mai, babu ruwan sarku. To ranar zaɓe insha Allah iya 'yan jam'iyyar APC da ba su wuce su 3,000 a Bauchi ba su za su zaɓe ka. Da wannan muke maka albishirin faɗuwa tun ƙarfe 10 safe.
Amma ku zo ku ga inda ake rabon taki na fi sabilillahi.
Alhamdulillah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ni Sanata Shehu Buba Umar da ke wakiltar Bauchi ta Kudu kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP Nasara, na kaddamar da rabon wannan takin da sunan Allah, insha Allah. Allah sa barka, insha Allah. Kuma kuna gani, gashi nan takin zamani Lakadan, gashi nan trailer 10.
Bai ce zai ba 'yan jam'iyyar APC ba, bai ce zai ba 'yan jam'iyyar PRP ba, bai ce zai ba 'yan ya rabon taki ne wa gaba ɗaya al'umma jihar Bauchi. Kuma a tabbatar muku da gaske ne, ga takin a bayansa, kun ga zahiri ba baɗini ba. Ga fa takin an nuna muku, an kawo takin yana cikin jihar Bauchi, kuma an kaddamar da shi, kuma ba a ware wasu mutane aka ce za a ba ba, aka ce duk wanda yake nema noma, ko Kirista ko Musulmi ko guntu ko dogo ko baki ko fari, a bashi wannan taki. Malam, APC ta fada a Bauchi. Ba fa za mu yi APC Bauchi ba. Mu faɗa mu ƙara gaya muku, ba ma APC jihar Bauchi ba za mu yi ba, saboda sabga ce ta son zuciya. Tun a kamfen ma an fara fito da cikakkun haƙidu ana nuna mana, to ba ma yi.
Allahu akbar kabiran. Iraniyawa bayin Allah, Iraniyawa garkuwan addinin Musulunci. Allah da kansa ya ce za ku kare addininsa a lokacin da munafukai suka yi wasarere da shi, ku za ku kare addinin, ku zama garkuwa ga addinin. Allahu akbar kabiran. Da Allah ku samu masha Allah a comment section. Wato ƙasar Iran ta ƙirƙiri sabon jirgi mara matuki. Wato wannan jirgi mara matuki ana kiran shi Hadid. Wato wannan jirgi mara matuki ya zo da fasaha daban-daban. Wannan layan zana da ake faɗa, jirgi mai layan zana, wannan shine cikakken jirgi mai layan zana, domin aka harba sa ba a iya gano shi. Wata fasaha na kare sararin samaniya baya iya gano shi. Allahu akbar kabiran. Kuma ƙasar Iran din sun fara amfani da shi a daren jiya, dan da shi suka farmaki wasu base ɗin America da ke Jordan. Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. Wato yanzu ƙasar America, Iran din, bayan farmakinta na ƙasar na base ɗin America da ke ƙasar Jordan da Kuwait, ta ce to yanzu ta dakata da mai kai hare-hare. Yanzu shege kafasa dai tana gefe. Duk sanda aka kuma mata wani yunkuri, to yunkurin da za ta dawo da shi kuma irin wanda ba a sani ba ne a baya kuma again. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allahu akbar kabiran. Wasu gungun masu zanga-zanga sun kutsa hotel ɗin da Benjamin Netanyahu, wato Prime Minister na ƙasar Isra'ila, ya sauka a ƙasar Amerika sakamakon wani ziyara da ya kai wa ƙasar Amerika. To sun kutsa 'yan zanga-zangan nan domin su far masa. Allahu akbar kabiran. Wannan lamari babba ne. Ka samun ra'ayinka a comment section. Me za ka iya cewa game da kutsawan 'yan zanga-zangan nan? Me kake fatan su aiwatar idan sun kutsa ciki? Kuma wani nasara kake musu fata? Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya kaskantar da kafirci da kafirai.
Jirgin ruwa da muka kakaba wa makiyanmu, wato Saudiya, zai ci gaba da aiki. Wannan a matsayin martani ne kan hare-harenta da kuma takunkumin zalunci da ya shafe shekaru 12 tana mana. Ba za mu yi kasa a gwiwa ba wajen faɗaɗa ayyukanmu da tsananta hare-harenmu dangane da yadda abubuwa za su kasance a cikin sa'o'i da kuma kwanaki masu zuwa. Masu sauraro, wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Saudiya ta ce dakarunta masu kakkaɓo makamai sun harbo tare da lalata jirage marasa matuka da dama da suka nufi matatun manta a yankin gabashin ƙasar. Gwamnatin Riyadh ta ce an harbo waɗannan jirage ne daga Iraki, wanda ke zargin na wata ƙungiya ne da take da alaka da Iran. Masarautar ta ce wannan shine karo na biyu a jere da take fuskantar irin waɗannan hare-haren. Masu sauraro, a matsayin martani kan waɗannan hare-hare, ƙasar Amurka da Saudiya sun ƙaddamar da harin haɗin gwiwa kan mayaƙan da Iran ke marawa baya a ƙasar Iraki. Washington ta ce ƙungiyoyin da aka yi wa harin ne suka kai hare-hare da jirage marasa matuka kan dakarun Amurka da kuma matatun man fetur na ƙasar Saudiya. Wannan mataki ya nuna yadda yaƙin ke ƙara ta'azzara a wani yaƙin basasa da ke ruruwa a yankin. Ku ɗan saurari wannan kafin mu ci gaba. Wannan na tabbatar da halattaccen haƙƙin masarautar na kare kanta da iyakokinta, tare da cikakken haƙƙin mayar da martani a lokaci da kuma wurin da ya dace. Duba da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, idan wani ya muku zalunci, kuma ku mayar masa da irin abin da ya muku. A nata ɓangaren kuma, Firaministan ƙasar Iraki ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan zargin hare-haren jirage marasa matuka da aka yi. A cewar rundunar sojin Iraki za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen ganin ta hana amfani da ƙasarta domin kai hari kan ƙasashen da take abota da su. Sai dai kuma ƙungiyar fafutukar musulunci ta Islamic Resistance a Iraki Ta musanta cewa tana da hannu kan waɗannan hare-haren. Sannan ƙungiyar ta kira zarge-zargen Saudiya a matsayin ƙirƙirar ƙarya. Yanzu kuma bari mu duba batun ƙasar China da kuma ƙasar Iran. Masu sauraro, waɗannan tashe-tashen hankula na baya-bayan nan sun fara ne tun makonni 2 da suka gabata, bayan da mayaƙan Houthi suka zargi Saudiya da kai harin bom a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Sana'a. Daga baya kuma ƙungiyar ta sanar da ƙaƙaba takunkumi kan zirga-zirgar jiragen ruwan Saudiya, tare da yin kashedin cewa jiragen da ke amfani da tashoshin jiragen ruwan Saudiya ma na iya zama abin hari ga makamansu. Wanda tun daga wannan lokacin bayanan zirga-zirgar ruwa suka nuna cewa manyan jiragen dakon mai na sauya hanyoyinsu saboda matsalar tsaro, wanda hakan ya haifar da wata sabuwar fargaba dangane da tsaron ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kasuwancin mai na duniya. Amma a wani ɓangaren, rahotanni sun nuna cewa ƙasar China na ƙoƙarin shiga cikin rikicin hanyoyin ruwa na Bahar Maliya a fakaice. Rahotannin sun ce gwamnatin Beijing ta yi wata tattaunawa ta musamman tsakaninta da dakarun Houthi domin tabbatar da cewa jiragen manta suna wucewa lafiya ta kudancin Bahar Maliya. Ƙasar China ta kuma nemi tabbaci daga wajen mayaƙan na Houthi, musamman yadda ƙungiyar ta faɗaɗa takunkuminta kan jiragen ruwan Saudiya. Wanda rahotannin suka nuna cewa jami'an ƙasar China sun raka yi wa kowanne jirgin ruwan su izinin wucewa ta hanyar tattaunawa kai tsaye da dakarun na Houthi, yayin da wasu jiragen kuma daban suka sauya hanya sakamakon fargabar rashin tsaro. Hakan yasa a yanzu ƙasar ta Saudiya ta tsinci kanta a tsaka mai wuya daga ɓangarori daban-daban. Kuma idan har dakarun Houthi suka ci gaba da nuna kasu a Bahar Maliya, zai yi wuya harin soja kaɗai da Amurka ko Saudiya za su kai ya iya tabbatar da tsaro a wannan muhimmiyar hanyar kasuwanci. A gefe guda kuma, masu sauraro, ana sa ran ƙasar Iran za ta karɓi kashi na farko na makamai masu linzami samfurin ƙasar China, waɗanda ake harba su ta hanyar ɗorawa akan kafaɗa don harbo jirage a cikin 'yan makonni masu zuwa. Wanda wannan yunkuri na zuwa ne a daidai lokacin da Tehran ke ƙoƙarin farfaɗo da tsarin tsaronta bayan shafe watanni ana rikici da Amurka. Rahotanni sun nuna cewa an kiyasta darajar kwangilar waɗannan makaman tsakanin dala miliyan 60 zuwa dala miliyan 70. Sannan masana na cewa idan har wannan yarjejeniya ta tabbata, hakan zai zama ɗaya daga cikin manyan ƙoƙarin da Iran ta taɓa yi don ƙarfafa tsarin tsaronta na sararin samaniya na kusa da kusa tun lokacin da yaƙin Gabas Tsakiya ya barke. Masu sauraro, wannan rikici da aka yi na baya-bayan nan ya fito da wasu manyan rauni a ƙarfin Tehran na kare muhimman sansanonin soji da kuma manyan kayayyakin aikin gwamnati. Bisa ga bayanan majiyoyin da ke da masaniya kan yarjejeniyar, kwangilar ta ƙunshi tsarin kakkaɓo jirage da mutum ɗaya zai iya ɗauka har guda 300 zuwa 400, waɗanda aka fi sanin su a turance da MANPADS. Wanda wannan ya haɗa da makamai masu linzami na kakkaɓo jirage da ƙasa samfurin QW-12 da FN-16 da ƙasar China ke kerawa. Sai dai tambaya shine, menene MANPADS, kuma me yasa Iran ke son amfani da shi a yanzu? Masu sauraro, wannan wani tsari ne na makamai masu saukin ɗauka da ake harba su da kafaɗa don kakkaɓo jirage, waɗanda ba su da nauyi sosai ta yadda soja guda ɗaya ko mutane guda biyu za su iya ɗauka su yi aiki da shi. An kera su ne musamman don harbo jiragen sama da ke shawagi a kusa-kusa, da jirage masu saukar angulu helicopters, jirage marasa matuka drones, da kuma jirage marasa matuka wato drones. Sannan iyakar nisan da suke iya cimmawa a sama baya wuce kilomita 6. Sannan tambayar mu ta biyu, me yasa Iran ke matuƙar buƙatar shi a yanzu? Masu sauraro, hakan ya faru ne sakamakon faɗan da aka shafe watanni ana yin shi tsakaninta da Amurka da kuma ƙawayenta, wanda ya zama sanadin nakasa wasu sassan tsarin tsaronta na sararin samaniya. A lokacin yaƙin, Amurka da Isra'ila sun kai har-hare kan wasu cibiyoyin da ke da nasaba da tsarin kera makamai masu linzami, jirage marasa matuka da tsarin tsaron sararin samaniyar Iran. Ita ma a nata ɓangaren Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka akan Isra'ila. Don haka a yanzu ya zama samun ƙarin ɗaruruwan makaman MANPAD zai yi matuƙar ƙarfafa tsarin tsaron sararin samaniyar Tehran nesa ba kusa ba. Hakan kuma na nuna yadda kyakkyawar alakar soja ke ƙara faɗaɗa tsakanin ƙasar China da Iran. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa an sanya hannu kan wannan yarjejeniya da Iran ta yi da ƙasar China da wani kamfani wanda ke birnin Hong Kong, wanda ya zama a matsayin ɗan tsakiya tsakanin gwamnatin Tehran da kuma masu kawo kayan da ƙasar China. Sai dai kuma har yanzu ba a cimma matsaya ba kan wasu muhimman batutuwa, wanda suka haɗa da jadawalin yadda za a kawo kayan, yawansu da yadda za a aiwatar da aikin, duk suna iya canzawa a kowane lokaci. Amma har zuwa yanzu ma'aikatar harkokin wajen Iran ba ta ce uffan ba dangane da wannan yarjejeniya da ake yayatawa, yayin da ita ma ƙasar China ta musanta labarin baki ɗaya.
Sauraruna, waɗannan rahotanni da ake yadawa ba su da wani asali ko kaɗan. Ƙasar China ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen wanzar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen rikici tsakanin Iran da Amurka. Sai dai masu sauraro, rahotannin sun kuma yi ikirarin cewa waɗannan makamai za su tashi ne daga garin Urumqi da ke yammacin ƙasar China kafin su ratsa ta ƙasar Pakistan, sannan su wuce ƙasar Iran. Sai dai har yanzu abin da ba sani ba shine tafiyar za ta kasance ta jirgin sama ne ko kuma za a haɗa duka biyun. Ita ma ƙasar Pakistan ta musanta samun wata masaniya ko hannu akan wannan lamarin. Ga abin da suka ce: jita-jitan da ke cewa Pakistan na da hannu wajen safarar makaman kakkaɓo jiragen sama daga ƙasar China zuwa ƙasar Iran wasu ikirari ne wanda zunzurutun ƙarya ne. Sai dai masu sauraro, wannan ikirarin ya ja hankalin jama'a ta wata sikar daban. Wasu rahotanni sun nuna cewa Iran ta yi amfani da wani makami mai linzami ƙirar ƙasar China wanda ake sakawa a kafaɗa wajen kakkaɓo wani jirgin yaƙin Amurka ƙirar F-15E Strike Eagle a sararin samaniyar kudu maso yammacin Iran a farkon lokacin da rikicin ya fara, wanda har matukan guda biyu suka fice lafiya ba tare da wani lahani ba. Ina cikin 'yan sa'o'i dakarun Amurka suka kaddamar da wani aikin ceto, suka ceto su daga cikin ƙasar ta Iran, wanda tun a lokacin Beijing take musanta kai wa Iran makamai, kuma har yanzu tana kan bakarta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Wato wannan har-haren da kuke gani, ƙasar Amurka ne da ƙasar Saudi Arabia suka kai harin haɗin gwiwa kan Popular Islamic Mobilization Force wanda suke da alaƙa da ƙasar Iran, aka kai musu hari a ƙasar Iraki. Wato wannan harin ya bar baya da ƙura sosai. Dalili ko shine, a yanzu haka su wayannan Popular Mobilization Force ɗin sun rasa sojojinsu guda 20, a inda guda 30 suka jikkata. Kuma sa'an nan a lokacin da su ƙasar Saudi Arabia suna zargin cewa wayannan ƙungiyoyin da suke da alaƙa da Iran su suka kai musu hari a wasu ma'aikatan man fetur nasu wanda yake ƙasar Saudi Arabia, wanda kuma suka fito suka ƙaryata hakan, suka ce wannan harin ko da daga ƙasar aka kai, daga ƙasar Iraki aka kai, amma ba su ba ne, zai iya zama Yemen ne ta yi amfani da wannan ɓangaren ta kai wannan hararen, saboda dama Saudi Arabia suna cikin yaƙi da ƙasar Yemen. Kuma sannan Baghdad, wato capital na ƙasar Iraki, sun yi bincike sun gane cewa radar ɗinsu bai yi picking wani drone wanda yake ƙoƙarin ya kai hari ba, ba wani alaman da ya nuna cewa wani drone ya tashi ya shiga Saudi Arabia. Amma haka ƙasar Saudi Arabia ta yi rintsa idanta, ta haɗa kai da CENTCOM, wato rundunar sojojin ƙasar Amurka ta Gabas Tsakiya, suka kai wannan ƙazamin harin wanda yake nuna cewa wani sabon fagen yaƙi ne aka ƙara buɗewa ta ɓangaren ƙasar Iraki. Wannan ba abu ne mai kyau ma ƙasar Saudi Arabia ba, duba da cewa ita ƙasar Saudi Arabia tana da ƙudurinta na 2030 na ganin cewa ta zama ƙasa wanda aka yi ziyartanta saboda yawon buɗe ido, kuma tana da wasu manya-manyan project wanda take son ta yi. Yaƙi ba nata ba ne. Duk wani yaƙin da za a yi a Gabas Tsakiya, to ba yaƙi ne wanda zai taimaki Prince Salman ba, ba zai taimaki ƙasar Saudi Arabia ba. Kuma sannan wannan ya nuna cewa wannan yaƙin ba a kaɗan zai ƙare ba. Kuma yanzu wannan ya zama Saudi Arabia ta buɗe two front kenan, one front da Houthi a ta yamma, sannan ta arewa one front da Popular Mobilization Force, don ba za su bari ba, tabbas ba za su bari ba. To ban san waye yake ba mu ƙasar Saudi Arabia shawara ba, ko ma zai iya zama ma sabo preemptive ko kuma ce sabotage attack ne da ƙasar Isra'ila ta kai ma ƙasar Saudi Arabia domin ta ga cewa ta jawo ta cikin yaƙin nan. Jama'a, muna dosan yaƙin duniya na uku, muna dosan yaƙin duniya na uku. Kuma shugabannin da muke da su dolaye ne, daƙiƙai ne, ba su da idan da za su yi de-escalating, sai dai escalating kawai suke yi da girman kansu. Allah kiyaye.
Wato a cikin wannan magana na Barista Abba Hikima akwai abin da na fahimta guda biyu zuwa uku. Da farko barista, kana ɗaya daga cikin mutanen da nake mutuntawa a social media, kana ɗaya daga cikin mutanen da nake ganin girman su, kana ɗaya daga cikin mutanen da nake kyautata musu zato. Amma gaskiya a wannan gabar da na ga kayi wannan magana da ya shafi jam'iyyar matasa, a abu biyu na hanga zuwa uku. Na farko, wannan magana da ta yi ƙarara, idan mai fahimta ya fahimta, magana ce da kake so ka yi domin ka zubar ma waɗanda suka ƙirƙiri wannan tafiya ta matasa, ka zubar musu mutunci. Wannan shine gaskiyar magana. Barista, duk wanda ya san A Barista Abba Hikima a yanzu ya san baka tare da jam'iyyar matasa, kuma ba da yawunsu ko in ce ba da umarninsu kake tallata ɗan Biyafara ba, saboda jam'iyyar matasa ta barranta kanta da tallata Peter Obi kai tsaye da ma duk wata jam'iyyar da ba wannan jam'iyya ta matasan ba. Amma kai tsaye ka ware kana tallata wannan jam'iyya, wanda duk wanda ya san abin da yake ya san ba kana yi da yawun jam'iyyar matasa bane, kuma kai ba dan jam'iyyar matasa bace. Ka zaɓi wani ɓangare ne na cewa bari ka tallata Kwankwaso da Peter Obi. Amma kai tsaye sai ka fito yau kai wata magana cewa wasu na state, ban yadda zan fahimtar da abun, wasu wai wanda suke da'awar tafiyan matasa wanda suke under state sun ware sun ce za su yi Tinubu. So sai kuma ka ɗauko laifin ka kawo ta national, ma'ana kake ƙoƙarin ka ɗorawa ita ainihin headquarter jam'iyyar matasa, ka ɗora mata alhakin tallar Tinubu, wanda wasu ne tsiraru, wanda mu zargin da muke wayannan tsirarun ma da suke ƙoƙarin wai tallar Tinubu ko sai suna tare tafiyar Tinubu, mutane ne da babu wanda ya san su a cikin jam'iyyar matasa. Yau inda Sharfaddin Bature ko Bulama Bukarti da ire-iren su wanda su ne manya a cikin tafiyan nan su suka fito suka ce duniya mu Peter Kwankwaso muke yi, ko kuma a'a Atiku muke yi, ko kuma a'a Tinubu muke yi, to kana da damar da zaka fito ka ce eh, kai tsaye jam'iyyar matasa ne da kanta take ƙoƙarin ta yi tafiya kaza. Amma wasu mutane a'a, me yasa idan wasu mutane daga cikin Kwankwasiya, ma'ana Peter Obi, suka ce sun bar tafiyan, baka fitowa ka ce Kwankwaso ne ya bar tafiyan? Gaskiya akwai rashin adalci a cikin wannan maganar. Gaskiya abin da muke fahimta shine Sharfaddin da ya da Bulama Bukarti abokananka ne, mutanen da kake da kyakkyawan mu'amala da su. Ina ganin in dai ba ƙoƙari ake a zubar musu mutunci ko ku ja musu zagi ba ko kuma a kaskanta su, gaskiyar magana akwai kuskure a cikin wannan magana. Yau idan wani ne yayi laifi cikin jam'iyyar matasa, cikin shugabanni, to kana da damar da zaka fito ka kalubalanci wannan jam'iyya ko kuma tafiyar matasa. Amma ba cikin su ba, wasu mutane ne wanda ba su da alaka da jam'iyyar, suna da a wasu ma 'yan tafiyan ne suka ce sun yi wani ɓangare, suka kuma raba sunan su da tafiyar matasa, sai a ce an ɗauko su an ce an musu kuɗin gora cewa jam'iyyar matasa ce ta yi kaza. Gaskiya ranka ya daɗe, akwai kuskure cikin wannan magana. Kai tsaye abin da muke gani shine abokinka Sharfaddin shi kuke ƙoƙarin ku zubar wa mutunci ko ku ja masa zagi wajen mutane. Mu kuma muna da kyakkyawan alaka da shi. Yadda ba za mu bari a ci mutuncin Abba Hikima ba, za mu bari a ci mutuncin wani ba, haka wallahi ba za mu bari wani ya jawo Sharfaddin ko kuma zubar masa mutunci ba, saboda mu mun san wane ne shi, mun san kuma iya ƙoƙarin da yake domin kawo ci gaba da kuma ganin ya haɗa kan matasa domin goben mu. Wannan shine gaskiyar magana.
A karo na farko ƙasar Iran ta kai ma ƙasar Jordan da ƙasar Kuwait hari, wato sansanin ƙasar Amurka, ba tare da an kai mata hari ba. Wato in ba ku manta ba, kwana 2 mai magana da yawun sojan IRGC ya ce harin ƙasar Iran akan ƙasar Amurka hari ne na ramukan gayya, ba hari ne na cakalar faɗa ba. To amma sai muka tashi kwatsam muka ji cewa ƙasar Iran ɗin ta kai ƙazamin hari kan sansanin soja na ƙasar Amurka wanda yake Jordan da kuma wanda yake ƙasar Kuwait. To tambayan anan cewa shine, me ya jawo haka? A jiya shugaban ƙasar Amurka da wato Zelensky suka tattauna da Donald Trump, wato ko ƙasar Iran ɗin suna da wani labari ne wanda ya jawo suka kai wannan harin, ba mu sani ba. Amma duk abin da ya fito za mu zo mu sanar da ku. Wannan ya ƙara ma ƙasar Iran ƙarfi a matsayinta na ƙasa wacce take kare kanta. Yanzu ta tumbatsa, ta kai level da take son ta gaya ma ƙasar Amurka, duk abin da kuke ji muna ji da shi, kuma idan muka ga kun fara wani shirye-shirye na yin kai mana hari, to ba za mu naɗa hannunmu mu jira ku yi mana ɓanna ba. Mu ne za mu fara kai muku hari saboda mu hana wannan harin da kuke son kai mana. Wannan zai kawo bala'in cece kuce. Masu wato geopolitical analysts za su jima suna tattauna wannan abun kuma tattauna wannan dalilin. Idan ba ku manta, wani mai magana da mai wanda ta Obama shawara, shugaban ƙasar Amurka tsoho, ya fito ya ce ko an ƙi ko an so, yanzu ƙasar Iran ta zama regional power kuma fourth center of power, tunda tana da iko da Strait of Hormuz da kuma Bab el-Mandeb Strait through wato ƙasar Houthi. To amma yanzu wannan harin da ƙasar Iran ta kai ba tare da an kai mata hari ba, tabbas zai kawo ba ƙaramin magana zai kawo a Pentagon ba, a kuma duk wani security architecture na ƙasar Amurka, duba da ganin cewa lallai Iran ɗin ta kai inda ake jin tsoro.
Wato ƙasar Iran ta fitar da wani sabon tsari, wani sabon ƙuduri, yayin da ta miƙa wa ƙasar Oman kan yadda za a tafiyar da harakokin mashigar Hormuz, yayin da take sanarwa ta bakin mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin, wato Kazim Gharibabadi, a gidan talabijin na ƙasar Iran ɗin, yake cewa sun fitar da wani sabon tsari wanda suka miƙa wa ƙasar Oman yadda za a raba mashigar Hormuz, yayin da yake cewa dole ne wasu jiragen da suke wucewa, wato hanyar bin hanyar tafiya ta gefe wanda Ta area mallakin ƙasar Iran ba, su dawo wucewa ta kogin ƙasar Iran. Sannan wasu jiragen da za su dawo ta hanyar dawowa wanda ba sa bi ta kogin ƙasar Iran, su ma dole ne su dawo bi ta kogin ƙasar Iran, wato ɓangaren Iran kenan, a mashigar Hormuz ɗin kenan. Yayin da ita ƙasar Oman ɗin ta miƙa ƙudurinta cewa tun farko lallai sai a raba a mashigar Hormuz ɗin biyu, Iran ta ɗau rabi, ita ma ta ɗau rabi. Kun ga idan aka yi haka, maybe abokan gaban Iran za su na amfani da ɓangaren ƙasar Oman kenan. Sai inda Iran ta ce lallai lallai hakan ba zai yiwu ba, yayin da ya ƙara da cewa muddin idan raba mashigar Hormuz tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Oman wato zai kawo tangarɗa da matsalan tsaron ƙasar Iran, to ƙasar Iran ba za ta lamunci haka ba har sai lokacin da aka samu zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Middle East. Amma in ba haka ba, mashigar Hormuz zai ci gaba da kasancewa ne a kulle kuma a ƙarƙashin ikon ƙasar Iran, ba wata ƙasa ba. A yanzu halin da ake ciki kenan. Koma menene dai, Allah Ubangiji ya mana maganin dukkan wanda ba sa son zaman lafiya a wannan duniya tamu.
Ƙungiyar Arewa Media Youth Movement cikin gaggawa ta kafa wani kwamiti wanda zai tada delegate na EXCO. Hakan ya biyo bayan wani faifan bidiyo da aka ga wani matashi, wato Faruk Abuja, wanda yake ƙoƙarin fafutuka da son ya ga an yi adalci da gwagwarmaya a arewacin Najeriya, kai har da ma Najeriya gaba ɗaya, inda hankalin jama'a da al'umma da mu ma kanmu ya yi matuƙar tashi, wanda muka ga ya kamata a ce tsumu-tsumu mu ma mu shiga ciki saboda na ɗaya daga cikin mu. Wato jama'a, na ga wasu na cewa "Justice for Faruk Abuja." Jama'a, ba kalmar justice ba ta kasance a bakin mu. Faruk dan fadawa kaidin mace ya riga ya faɗa. Wato wasu na cewa wai wannan bidiyon da suka gani kamar an tilastawa Faruk ne, ko kuma sun gani an ɗora mai kyamara an domin general ɗin yake kanshi. Jama'a, magana ta domin Allah, a matsayinka na mai son a yi adalci, idan mutum ya kawo maka korafi, kakka ji na ɓangare ɗaya, ka ji na ɓangare biyu. Sannan na biyu, wannan case ɗin matan nan Ladi Daniel da wannan general ɗin yana kotu, wanda duk abin da yake gaban alƙali ba a so a dinga saka baki. To ku duba yanayin condition ɗin da Faruk yake ciki. Kuna ji fa ya ce ya kira lauyan shi ya zo, lauyan ma wai ba zai zo ba sai an tura mai kuɗin mota, sai da ya kira 'yan gidan suka tura mai da kuɗin mota. To har ga Allah jama'a, idan muna so mu yi adalci, kuna ganin haƙurin da ya bayar ba wai tilasta mai aka yi ba. Ya fahimci asalin magana general ɗin ne da ya ji bayanansa, inda aka ba shi dama ikira Ladi Daniel a waya domin ya yi confirming wasu kalamai. Da ya kira ta, matan nan, duk wani shaida kuke takama kuke cewa a kai shi kotu, ba adalci ba ne. Idan aka kai shi kotu, ita da ya kira ta a waya cewa ta yi fa ita iya abin da ta ce masa ya mata dan Allah ya taimaka mata ya anso mata yatta, ko kuma ya mata hanyar da za ta dinga ganin yatta a wajen wannan general din. Ba ta ce ya kafa general ya ci mutuncinsa ba, ko ya kira shi dan ta'adda, ko ya ce za a kore shi ake ci mutuncinsa a kyamara, wanda shine ya zama cyber bullying. Wato mu fatan ba masu aje kotu, shi yasa muke so mu kafa wannan delegate na EXCO su je samu wannan general din a roƙe shi. A matsayin mu na yan media, mu za mu fito ba mu rundunar sojoji haƙuri, mu ba mu iyalansa haƙuri da iyayensa, wanda ya ɗauko har da mahaifiyar shi da wani ɗan uwansa da esa ya nuna videos a social media. Irin wannan abun Faruk Abuja yake buƙata, ba wai ku fito ku ce a mai adalci a kai shi kotu ba. Zancen kotu a wannan magana ba taso ba in har kuna son Faruk Abuja, saboda me? Ya riga ya faɗa kaidin mace. Ko ordinary president da kuke gani, kafin ya kawo magana social media sai ya ba wanda ake kara dama. Still ma in bai same shi ba, aka zo aka yi maganar farko, zai ce mushi ya ba shi dama, wancan shi ma ya zo ya faɗi side of story kafin a yi judging magana. Kuna kallo sai mutum ya zo in ya faɗi ɓangaren sa, sai a zo a yi judging mutane biyu. Wannan shine adalci a ko ina. Amma bai ji ɓangaren general ba, ya zo ya kafa general ya kawo irin waɗannan maganganu, wanda har da mu yayi blocking, wanda muka so mu gaya mai gaskiya. Irin su Aminta ma duk kotu ya kai su da yayi blocking mutane akan wannan abu, amma bai zama da cewa za mu watsar da shi ba, saboda mun san dan gwagwarmaya ne, kuma yana kishin arewa, kuma yana son arewa. Dan haka sai inda ƙarfin mu ya kare a kansa, in ta kama ma ko zubar da mutunci duk zami. Wannan shine. Allah sa mu dace. Ni ne naku AA Yayari PRO, wato mai hudda da kuma yada labarai na Arewa Media Youth Movement. Wannan shine. Allah samu. Wannan shine Seyi Makinde, gwamnan jihar Oyo, wanda aka sace mai ɗalibai, wanda ya ƙi zaune ya ƙi tashi. Yanzu waɗannan jiragen surveillance ne ya kawo ne domin a dinga yawo ana duba mai lafiyar dajinsa, domin ka a ƙara aikata wannan ɓarna da aka aikata a jiya shi so ɗaya. Wato a hubbasan da wannan gwamnan ya yi ba a taɓa yin shi a tarihin arewacin Najeriya ba. Shi kuma wannan bawan da kuka gani na saka muku bidiyon sa, bai da wani aiki sai dai idan an kashe mutane ya zo ya kuka, ya ce Donald Trump ko Benjamin Netanyahu ko gwamna waye ko waye kaza, sanata kaza ya bada shinkafa a zo a kawo muku, saboda an maida ku in yunwa, matsiyata, matalauta, wanda ba ku san ciwon kanku ba. Wallahi a kudancin Najeriya, bayan 'yan mawaƙansu.
Wanda su ma mawaƙan saboda international ne, wallahi ko 'yan fim ɗinsu ba su kai 'yan gwagwarmayan samun engagement da views ba. Amma da yake nan hankali mai karkata, banda Hassan Makeup yana posting cikin minti 5, minti 10 za ga like kusan 50,000. Sadiya Haruna da Gfresh suna posting, kaje wasu a pages suke kwana saboda ba su da aikin yi. Amma ga 'yan uwanku in an kashe su, an sace su, an tashe su a ƙauyuka, an ƙone ƙauyukan, an musu fyaɗe, an yi lalata da su, an da su, an yi daji, sun biya kuɗin fansa, sai a zo ana kuka, ana ba su shinkafa, ana ba su kayan abinci, saboda an mai da ku 'yan yunwa, saboda wanda suka wayan a cikin ku sun kare a gindin 'yan nana.
A maganin su, waɗanda kuma suka rasa rayukansu, ƙaramar hukuma za ta aika da abinci, za a kai, za a kawo kanta gidan Matankari, za ta bi kowane gida da abinci. Na mai daraja gwamna yana nan tahe, wannan ne Yahaya Yari ne. Na Marahun Sokoto yana nan tahe, wannan ne Yahaya Yari. Don haka gwamna zai kawo nashi, Marahun Sokoto zai kawo nashi, amma ni da a kusa na taho da nau ba.
Wasu na tambaya, wai shin me ya sanya ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta iya kai hare-harenta cikin ƙasar Amurka kamar yadda ƙasar Amurka idan ta tashi kai hari cikin ƙasar Iran take kai hare-harenta? Ita kuma Iran sai dai ta kai hare-haren ramuwar gayyata kan ƙasashen yankin Gulf a Middle East. Shin makaman ƙasar Iran ne ba za su iya isa cikin ƙasar Amurka ba idan ta harba su? Ko kuma a'a, ƙasar Iran tana jin tsoron ta kai hari ne cikin ƙasar Amurka? A yau muna da amsar wannan tambaya, kamar yadda al'umma da dama ke yawan tambaya, me ya sanya ƙasar Amurka in ta tashi kai hari cikin Tehran, cikin ƙasar Iran take kaiwa, amma ita kuma ƙasar Iran ba ta iya kai hare-harenta cikin ƙasar nan ta Amurka? Za ku ji cikakkun amsoshi kan wannan. Ku biyo mu domin ji. A yau muna ranar Litinin 27 ga watan 7 na shekara ta 2026. Masu saurare, barkamu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran da muke kawo muku, musamman ma daga Gabas ta Tsakiya. Wasu na tambayar meye dalilin da ya sanya ƙasar Iran idan ta tashi kai ramuwar gayya na hararen da Amurka ke kai mata, me yasa ba ta kai su cikin ƙasar Amurka? To akwai manyan dalilai da ya sanya ƙasar Iran idan ta tashi kai harin ramuwar gayya kan ƙasar Amurka ba ta kai shi cikin ƙasar Amurka, sai dai ta kai shi kan wani sansani da yake na Amurka a yankin Middle East. Kamar yadda kuka sani, a yanzu duniya tana amfani ne da ƙarfin tattalin arziki, ko ba wani abu ne ya mai da ƙasar Amurka take tunƙaho da tutiyar da take kai a yanzu ba, illa ƙarfin tattalin arzikin da take da shi. Kuma a yanzu bisa manyan ƙasashen duniya suna yin gudun ya da ƙanin wani ne kuma dudan tattalin arziki. Kamar yadda muka sani, da ƙasar Amurka da ƙasar China a yanzu su ne suke gudun wuce sa'a tsakanin juna akan ƙarfin batun tattalin arziki. Ƙasar Iran kuma ta yi wannan abu ne da fikira na harin da take mayarwa. Idan ƙasar Iran za ta ringa mayarwa da ƙasar Amurka hari cikin ƙasarta, to abun ba zai mata ciwo ba, kuma ba za ta kassara ƙasar Amurka fiye da yadda take tunani ba, sama da ta ringa kai hari cikin wato ƙasashen yankin Gulf wanda suke da kadarorin ƙasar Amurka a cikinsu. Wannan yanki na Middle East nan ne guri da yake da ɗimbin arziki na man fetiri, kuma yake da mai ƙarfin tattalin arziki. Ƙasar Amurka tana da ɗimbin tarin arziki a cikin wannan Middle East ɗin. Idan har ƙasar Iran za ta ringa lalata duk wata kadara da dukiya da ƙasar Amurka take da shi a yankin Middle East, to ba ƙaramin tashin hankali bane ba ga ƙasar Amurka. Kuma haka zalika babban koma baya zai kawo wa ƙasar Amurka, kuma zai kawo mata koma baya a cikin tattalin arzikinta da take tutiya da shi. Idan har ƙasar Iran ta ci gaba da kai mata irin wannan manya-manyan hare-hare a kadarorinta da take da shi a Middle East, har Iran ta samu nasarar ƙarar da duk wata kadara da take ta ƙasar Amurka a cikin Middle East, to fa babin ƙasar Amurka wajen ƙarfin tattalin arziki ya shuɗe. Saboda ƙarfin tattalin arzikin da wato ƙasar Amurka take tutiya da shi, idan har aka kassara ta a Middle East, to fa ƙarfin ikonta ya ƙare. Ƙarshe tana ji tana gani ƙasar China za ta zo ta riƙe kambu na ƙarfin tattalin arziki na duniya, wanda a yanzu ma tazarar da ƙasar Amurka ta bawa ƙasar China kaɗan ne. Shi ya sanya Iran take yin wannan yaƙin cikin fikira da dabara. Ba wai gazawa bace ba, ba wai Iran ba ta da makaman da za ta harba daga cikin ƙasarta zuwa Amurka ba ne. A'a, duk da akwai tazara tsakaninta da Amurka, tana da makaman da za ta harba har cikin ƙasar Amurka ya mata illa. Amma ƙasar nan ta Iran, saboda fikira da basira da kuma lissafi da take yi na yaƙin nan, Ta ga gara ta ringa dukan dukkan wani tattalin arziki da ƙasar nan ta Amurka take da shi a Middle East. Kuma idan ta samu nasara ta kassara ƙasar Amurka a Middle East, ta kore ta, to wannan yanki na Middle East zai ƙara dawowa hannun ƙasar Iran gaba ɗaya, za ta kori Amurka daga Middle East. Don haka masu cewa me ya sanya ƙasar Iran ba ta kai hari cikin ƙasar Amurka, waɗannan su ne manyan dalilai. Kuma ba ƙaramin dabara ba ce wannan dabara da ƙasar Iran ta fito da shi na kai hare-hare kan dukkan wani abu da ya shafi ƙasar Amurka a Middle East, domin idan ta kassara Amurka a Middle East, to fa tabbas tattalin arzikin ƙasar Amurka durƙushewa zai. Kuma a yanzu ma tattalin arzikin ƙasar Amurka yana fuskantar babbar barazana. Ga kuma jerin asarori da ƙasar nan ta Amurka ke tafkawa a cikin yaƙin a kullum. Duk da dai a yanzu tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka sun wato lafa, sun daina kaiwa juna hare-hare bayan dawowa na sake barkewar fada wanda suka ɗauki kwana 17 suna kai hare-hare. A yanzu sun lafa, amma kuma a iya haka ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Amurka babbar illa. Shi ya sanya ƙasar Amurka take yunƙurin duk yadda za ta kamo bakin zaren a dakatar da rikicin take nema, domin ta san Iran idan ta ci gaba da dukan kadarorinta da suke Middle East, to za ta mata babbar illar da za ta kasara mata tattalin arziki, ya zamanto cewar ta durƙusar da ita. To Iran da dabara ta yi wannan, ba wai gazawa ba ce ba, a'a, wanda bai san haka ba shi yake kallon hakan a mazaunin gazawa. Da fatan masu saurare kun fuskanta. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ingantattun rahotanni kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya, musamman ma Middle East. Ku dangwala mana alamar likes, sannan kuma ku sharing ɗin rahotannin labaranmu, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo maku rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode. Me za ku ce kan wannan batutuwa da muka zo muku da shi kan yadda ƙasar nan ta Iran ke dukan kadarorin da ke Middle East na ƙasar Amurka? Mun gode.